Da kallo ya fi dacewa yana zuba da ma'ana. In ko haka ne, ga zaɓin da za ku yi mafi dacewa. Sun yi salo ne na daban wanda za ku ce ma haka ya fi. Cikin gidan zuwa da shirin Hausa mai zubi daban. Two Effect Empire suke muku tallan wani ƙwararren shirinsu, Basaraki.
Duk macen da ta ƙara haihuwar 'yan biyu a garin nan, sai na kashe su, sai na kashe su.
Na gaya muku ana mun sujjada kan wanda ya ƙara yi mun. Allah kada ya ke kuwa.
Giya haramun ne, ni musulmi ne, ba zan sha giya.
Sun taso ne cikin gida na sarauta tun ƙuruciya, amma ku sani sarautar ba ta da tsarkin yabawa. Sarkin nahiyar tasu, ko mu ce mahaifin nasu, abin da ya sa a gabansa shine bautar gumaka.
Da abin ka me zai sa ka auri wanda ba musulma ba, alhalin gani?
Matar sarki ba ta barin gidan sarki.
Haka kuma uwar talaka, matar sarki a da ba ta guje ma ɗanta duk talaucinsa.
Haba uwa, aiko Yakubu shine wanda ya murna miki, mutumin da ya zagi abin bautar ki kayanatu.
Sai Yakubu.
Basaraki.
Jinjina muke yi basarake jarumi, da gaisuwar babara shi nake ta yawa a gurin sarkin.
Jinjina muke yi basarake jarumi,
Yakubu Muhammad.
Da gaisuwar babara shi muke tsayawa a gurin sarkin.
Basaraki.
Kin kika faɗa a kura? Wanda uwar mu ɗaya da sai ce kin faɗa a uwar ki.
Na fatega! Na fatega!
Wata daban kuma mai wuyar tattaunawa. Shine babba, shine mafi dacewa akan kujerar mahaifin nasu bayan rasuwarsa. Basaraki.
Musulunci yadda musulunci ya zo da musulunci, to lalle ku wannan al'umma za ta samu ɗaukaka da kuma yabo.
Musulunci madafar alfahari ne kuma gabaki na alkhairi.
To na shiga musulunci me ke ciki?
Shi dai shirin Basaraki yana tafi da harsashi ga kuma kibiyoyi, tunda daga lokacin da shi Zaraddini ya karɓi sarautar, sai kuma kafircin nasa ya fito ya bayyana karara. Basaraki, ku neme shi da wurwuri. Shiryawa Sani Musa Danja, ba da umarni Yakub Muhammad. Basaraki. Basaraki.
Idan alheri kake nema mu, kada ka taɓa nisanta ni da Nabila.
Idan aka ja daga ana yin gasa. Duk ɓangaren da ya rinjayi ɗaya sashen kan ƙarfin mamaya, za ku ji an ce a labarai sun yi rawar gani. To su ma SMD Productions sun ce sun yi muku shirin rawar gani, rawar gani.
A rayuwata wa zai sharan kukana, gani na zo gunka mijina, na kaskantar da kaina, share mun hawaye na don Allah kar ka bani kunya.
Abincinta sun masa take da gayaɗin mai haukan kan bola. Saka tufa da karɓan mai gida sun ce da ita sakaryar mace cikin mataye. Ƙanin mijinta shine yake mata tarko da baƙar yawa sashi da yawa. Da ita da shi me ya haɗa su? Ku sha kallo fiyala fiyala.
Idan kika yi haka, ba ki wa zuciyata adalci ba. Kamata ya a ce kin tuna da irin bajintar da taka rawar da ne don tabbatar da dorewar farin ciki.
Baka cancanci wata sakai da ta wuce halin da kake ciki ba. Kuma ni ɗin.
Wannan da kake mujadala a kaina baka da wata muhalli a cikin zuciya.
Shakuwa kuma ba mu rabuwa, sona yaɗuwa, ƙaunar mu da gaskiya.
An taso tsohon zance kan batun wannan magana. Ku kalli shirin shiryawa Awwal Rabi'u, ba da umarni Ali Gumzak.
Mun yi shakuwa ƙaunar mai da gaskiya, ba na fushi kullum sai dariya. Na yi tsintuwar mai sanyaya zuciya, da rawar gani ake gane gwani ɗaya.
Mun yi shakuwa kuma ba mu rabuwa,
Mun yi rawar gani ƙaunar mai da gaskiya.
Yau ni da kai mu taka miyo rawa, hanta jini ba kamar mu a rayuwa. Na so ka ba misali zo ka ban ruwa, da rawar gani zan sanyaya zuciya.
Kada ka saki ka yi tufkan da warware ta zai ɗauke ka lokaci mai tsawo. Kasancewar ka kawuna ba shi zai baka daman ka riƙa juya rayuwa ta yadda kake so ba. Ina son ta a haka kuma ba zan fasa saboda kai.
Rawar gani, aure bisa aure ya jawo fitina. Rawar ganin tasirin tsayawa tsayin daka kan shari'a da umarninta. Rawar gani, rawar gani.
Yi maganar gaskiya da ƙarya ai a bayyane suke.
Rawar gani, kar ku sake a baku labari. Labarin shirin rawar gani mai rawar ganin sa'anni.
Ne?
Ina Ahmed?
Ahmed!
Ahmed! Zo! Ahmed! Je ka ɗauko mota a tafi asibiti. Maza! Eh, maza. Na guda take. Sannu, sannu, ɗan haka kaɗan kafin ka kawo. A'a, to na shiga. Kai, Abdallah! Abdallah! Sannu, sannu. Abdallah! Sannu.
Sannu ku Ahmad ka zo?
Wallahi.
Ya mai jiki?
Alhamdulillah.
Allah ƙara sauƙi. Sannu.
Ya mata ta kuma take?
Mata ta samu lafiya ne, ta sauka.
Ta sauka.
Ta samu baby kenan.
A to an ya kamata mu je mu ga baby ai. Ahmed, mu je mu duba ta.
Sannu. Ba da yadda kike je yana ciwo ko?
Ya mai jiki?
Da sauƙi. A'a, Ahmed, ka zo kallon ya ne?
Wallahi.
Abdallah, ya jiki?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi. Sannu. Ka ɗauki ma.
Ya ce an ba wa.
A'a, to haka dai za ka koya kuwa tunda ka yi ya. A dole ka koyi ɗauka.
Ina so maka magana da kai.
Ina sauraron ki.
Ka riƙe mana baby. Don na san ba tashiwa zai yi ba.
Wani wace irin magana ce?
A'a kai. Ki daina faɗan wannan magana, kin ji ko? Ina ne to yake miki ciwo yanzu?
Yanzu yadda nake ji a jikina ni kaɗai na san abin da nake ji. Tashiwa zai yi ba.
Bari a kirawo likita to ya zo ya duba ki.
Ba tashi zai yi.
A'a, za ki tashi, za ki tashi, ki daina faɗan haka.
Ka riƙe mana baby ka ji.
Ki daina faɗan haka.
Hafsa, me yasa kike irin wannan maganar ne ta kina kashe mana gwiwa? Kin haihu lafiya kuma gwanin sha'awa ana ta murna. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai, Abdallah.
Na'am.
Ta fa cika.
Mama.
Ta cika. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hafsa. Hafsa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hafsa.
Allah sarki Hafsa. Abdallah.
Na.
Shawarar da nace zan ba a game da bebin nan. Ya kamata a batta a dangin uwarta. Saboda kaga sun nuna suna so su riƙe a gurinsu. Idan aka ba su ne nake ganin za su ɗan ji sanyi-sanyi akan abin da ya faru ɗin nan. Ko ya ka gani?
To shi kenan, tun da kin shawar haka, mu ba damuwa a ba su ɗan kawai.
Yawwa. Gani dama kamata ya ma a ce ta zauna a dangin uwar.
Ka gani in suka ganta za su ɗan ji sanyi sanyi suna ganin ta.
Shikenan.
Kuma ta ishe mu dukan, Allah iraya ta.
Ba damuwa.
To madalla, mai maka albarka. Allah ita kuma ya raya mana ita.
Amin.
Raya ta. Tunda sun nuna suna so, bai kamata a ki ba su ba.
Fa na manta ban gaya miki ba ki wani labari ba. Na Ahmadu nake baki labari. Gaya ni. To ke ku ba dole in can yi jiki ba. Wahalhalun da na sha a baya ya ƙare. Maza suna ta ban wahala kawai duk saboda zuciya ya ban wahala na sa so a raina. Yanzu Allah ya ban wani Ahmad ɗin da nake baki labari yana so na ina so shi. Yanzu soyayya kamar me yanzu zancen auren mu ma ake.
Gasu sa na ga kin yi kyau.
Ba dole ni kyau ba.
Da Na ji abokin shi ma ya kama wani kamfani na bikin shi.
Ya Jamilu. Wannan kyan kusa kashe kanki a kansa?
Ke na tuna mu zan tafi gida kuma ta
Maza ba su yi ba amma wasu mazan ne na yi dacen nawa amma na da ba su yi ba.
Sai na da ki haɗa gaskiya ina miki murna sai na zo ki haɗa ni da shi zan tafi in ɗora umma.
Haka yake so, gashi ina so, amma sai wahalar da ni. So yake, ni kuma na sake, ku gaya mun ya ciwon ruhin sannan zai warke, zai warke, zai warke.
Zuciyar da take da kunci san ba ta barci, haka ƙauna inda ɗaci so bai inganci.
Kai nake so zan maka hargowa in ka ƙi ka so ni, so ni. Kan ƙaunata da kake haƙƙun zo ba ni misali. Kan ƙaunata da kake haƙƙun zo ba ni misali.
Ki nake so kada ke hargowa na zo da bayani yani kan auren ki da na so hakkun zan baki misali. Kan auren ki da na so hakkun zan baki misali.
Kai nake so zan maka hargowa in ka ƙi ka so ni, so ni. Kan ƙaunata da kake haƙƙun zo ba ni misali. Kan ƙaunata da kake haƙƙun zo ba ni misali.
Ki nake so kada ke hargowa na zo da bayani yani kan auren ki da na so hakkun zan baki misali. Kan auren ki da na so hakkun zan baki misali.
To ga batuna asalin ƙaunar da kai mun shi ya saka ni na canja layi. Kuma saurin ra'ayi a gare ka san bai sani sauyi. In kai na'am da ni komai ka buƙata ni ko zan yi. Matuƙar in kai mani jagora yau kai min nuni nuni. Tarbiyyan nan da ka min nuni shi ne kyan hali. Tarbiyyan nan da ka min nuni shi ne kyan hali.
Ki nake so kada ke hargowa na zo da bayani yani kan auren ki da na so hakkun zan baki misali. Kan auren ki da na so hakkun zan baki misali.
Bakin ciki na tsananin ƙaunar da na yi maka na zamto a farkwatance. Ka sani zubar da ƙwallo an ɗauka aina makance. Sai kai mana murmushi tarawa kai mun kar na suce. Na an kar sona ne ba kai shi yasa fa ka ƙi ni ƙi ni. Ka daɗe fa kana tallan zamun so babu dalili. Ka daɗe fa kana tallan zamun so babu dalili.
Ki nake so kada ke hargowa na zo da bayani yani kan auren ki da na so hakkun zan baki misali. Kan auren ki da na so hakkun zan baki misali.
Kake so haka nake so amma sai wahalar da ni a so kake ni kuma na zage ka gaya mun ya ciwon ruhin sannan zai warke, zai warke, zai warke.
Ki nake so kada ke hargowa na zo da bayani yani kan auren ki da
Sanin halittu duk a gare ka muke da ra'ayi, kuma kai ne wanda in aka ce da buƙata ka zambo waye. Kai ne mai ba mu shayarwa da ciyarwa babu shayi. Ya ilahi, ina roƙo gunka, lafiyar da ka bani bani, sanya ni cikin masu bautar ka na mai kyan hali. Sanya ni cikin masu bautar ka na mai kyan hali.
Kina ke hargowa na zo da bayani yani kan auren ki da na so hakkun zan baki misali, kan auren ki da na so hakkun zan baki misali.
Kai nake so zan maka hargowa, in ka ki ka so ni so ni, kan ƙaunata da kake haƙƙun zo bani misali, kan ƙaunata da kake haƙƙun zo bani misali.
Kan auren ki da na so hakkun zan baki misali.
Kan ƙaunata da kake haƙƙun zo bani misali.
Kullu nafsin za'iqatul maut. Kin ga Zainab, maganar da nake gaya miki ko? Kin ga hikima ta Ubangiji. Kullum in kika yi magana Abdul, maganar larurarsa, ki ce ba zai daɗe a duniya ba, ba zai yi tsawancin rai ba, in ce miki ki daina. To kin ga abin da Allah ya yi. Allah ya saukar da aya a gidanku akan 'yar uwarki kuma a gaban idonki. Shi Allah gafurur rahim ne. Ki ɗauki carbi ki ta gaya wa Allah, ki nemi istighfari in kina so ki nemi shiri da ubangijinki.
Na ta gaya mun ba na ji. Ina ta sama Abdallah mutuwa, ina ta sa mashi mutuwa, ashe Hafsa ce za ta rasu.
Gashi kin gani dai. Na ɗauki 'yar uwarki a gabanki.
Allah ka gafarta mata.
Ki kaɗai na tuna. Abin ya girgiza ni sosai, ba don komai ba, saboda kullum magana da muke da ke magana mutuwa, to gashi.
Ni kan mama, insha Allah ba zan sake miki irin wannan mistake ba.
Allah ya sa.
Dinga roƙon Allah gafara. Allah kuma ya ji ƙan Hafsa ya sa ta.
Amin. Ita da ta tafi ba ta gaggawa gawa, mu kuma da muka tsaya ba mu makara ba. Ki daina kuka, ba kyau zubarwa da mamaci hawaye. Ki daina, ai ta mata addu'a.
Allah ka gafarta
Allah ya ba mu juriya, Allah ya ba mu haƙuri.
Allah kuma ya raya mana 'yan nan da ta bari.
Amin.
Sannan ku da zuwa.
Na gajiya, Hajiya.
Gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau. Ya kowa lafiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Mama, ina yini?
Na gajiya.
Ummi dai tunda ta koma weekend satin nan, ta dame mu magana abbanta.
Eh. Ikon Allah.
Kin ga 'yan nan daga wazuci? Shi ne na ce to yau gashi weekend ne na kawo ta. In ta gama weekend ɗinta ta sa uniform abban ta ya kai ta makaranta.
Shi kenan.
Ta dawo kenan.
Shi kenan, babu matsala.
Ran da ta tashi marmarin mu ta riƙa zuwa ce mana weekend. Mun yi iyayen biki ma sai ki ɗauka. Allah ya ba da lada.
Amin amin. Ai da nan da can duk ɗaya ne.
Kin san halin yaro.
Wallahi ai dama duk ɗa. Ai dama kyan ɗa gidan ubansa. In dai ɗan halal ne sai ya nemi ubansa.
Gaskiya ne.
Babu wani abu. Allah ya yi kin taho gida. Ke ma yanda kike zuwa mana weekend, ke ma yanzu kya je musu weekend. Ko me?
Ƙawwa zuci a wurin 'yan.
Gashi abban nata baya nan.
To.
Sun fita shi da Ahmad.
Allah sarki.
Amma ba matsala.
To in ya da a gaishe shi. Ni unguwa zan wuce. Ku koma gurin mama, yanzu kin dawo gurin Hajiya. Ita ma ta ɗora daga inda muka tsaya. Allah ibada lada.
Amin.
Ka neme mu.
Amin.
Kuma kar ki so ma ɗaga mata hankali ki ce wallahi ai mun waya in zo in ɗauke ki ko kuma a kai ki gurina. Wai da kika ɗaga hankali kin dawo nan kenan.
Ta fara.
Sai ran biki. Ba zo jere.
A'a, ma rinka zuwa.
Hajiya, bari in wuce.
To bari mu raka ki.
Sai an kwana biyu.
To, Hajiya, ki gaida gida.
Gida ya je.
Yawwa.
Ummina, ya karatu? Kin dawo gida ko? Wanda abban ki yana zuwa. Da abban ki babba da abban ki ƙarami ko? Ni ma ya gara da kika dawo ɗin. Kawaliya. Ka ra'ayin ringa ganin ƙawata.
Ya abana da ummina, ina son ku, kuna sona.
Yarinyata da matata, ina son ku, kuna sona.
Ya abba na mahaifi, ina son ka, a duniya ni ba ni da tamkar ka, kai ne mai share mun kuka, mahaifiyata sanadin rashin ta, ina kuka da idanuna.
Ki daina kuka, karki sani kuka, yarinya ta taho gona. Share hawaye, ki yo samaye, ko ba sanin zan faranta ranki.
Ya abana, na yi godewa, kai ne gatana, na yi fur. Na bar hawaye, na yi samaye, in har kana nan ba na kokawa. Kwantar da hankalin ki diyar kirki, ni ce mahaifiyar ki, ina son ki. Ki daina shakka, ki bar kuka, ko ba na nan akwai mahaifinki.
Jin daɗin duniya ba kamar iyaye, rashin su shi yake sa ido hawaye. Jama'a mu kiyaye haƙƙin iyaye, rabuwa da su lafiya jin daɗin mu.
Da matata ina son ku kuna sona.
Kin gani ko? Idan
Kana wasa ne. Kai kaga koyan da Maruho yake bala'in ji da wannan matchin namu saboda ya san top match ne. Local derby muke da shi wannan wasan.
Na sani, amma ina so ka gane wasan nan naku.
Eh.
Kawai kai haƙuri, abinda nake so ka gane kenan. Ka je ka rungumi salati.
Allah sarki, wallahi in kaga first 11 din mu yanda zamu fito ba kyau. Mu fa duniyar ƙwallo ne.
Da Allah, da Allah malam, tsaya ka ji. Ka daina wani cika baki. Kana wani cika baki, ka tsaya ayi wasan mana, sannan zaka tabbatar in ka ci sai ka cika baki.
Shine abin da nake so ya gane.
Ka manta last wasan ku da Manchester ba cin ku suka yi bar Real Madrid din?
Wani Manchester wai yake ma magana, ana magana wasu team masu zafi, yanzu kana zancen Manchester. Manchester ta riga ta zama obituary.
Kana nufin ta kare musu ne?
A tun yaushe ma ta kare?
Ta kare
yake ta wani
Man U fa. Da Allah malam, ka bari dai ayi wasan nan mu gani.
Kana wasa da gidan madara ne.
Da Allah.
Kana magana
mu je dai gidan wasan da yake da. Idan muka je gidan kallon
Za ki mutu. Idan kuma baki tanka ba, ni zan miki da ƙarfi kuma zan miki. Sake bai. Kawai tanka ba da ƙarfi da miki na ga yi. A wannan hannun. A ki mun fidi.
Mu je in shirya ki, Ahmad ya kai ki makaranta ko? A zauna a saki jiki ana ta haske. Kai kuma ko ka ce a shirya ta. Baba na saka ka fita.
Ina jira.
Magana ta gaskiya, Abdallah, lokaci yayi da ya kamata ka ƙara aure domin a samu wadda za ta ringa kula da Hafsa, domin a samu wadda za ta kasance kamar uwa a gare ta, ta ringa kula da ita.
Na ji abin da ka ce Mahmud, amma a zahirin gaskiya ba na jin zan iya ƙara aure. Ka ji ko? In dai maganar Hafsa ne, ina ganin bai kamata ka damu kanka ba saboda ai ga mahaifiyata nan za ta iya kula da ita.
Haka ne, amma kar ka manta ita kanta baba akwai girma da nauyi a kanta. Idan ba mu rage mata ba, ba za mu ƙara mata ba. Kamata yi a yi auren nan a samu wadda ta san darajar ɗa da darajar mutum, sai kaga ta kula da ita kamar ita ta haife ta.
Mami ce.
Ta kama ni. Ya aka yi kika sani ce?
Na taɓa hannunki.
Me kike yi?
Wasa.
To yi mu.
Yawa.
To yi gani.
Haka ake.
Nawi.
Ke. Ke. Me ta miki? Kika tunkuɗe ta. Ko baki ji ba?
Hafsa, ya kike kuka? Ya haƙuri. Na yi latti ban zo na ɗauke ki da wuri ba ko? Ya haƙuri. Kin ji, ya haƙuri, baba ya zo. Me zaki kuka? Ko? To menene ya faru?
Wannan kawar da ne ya dake ni.
Wan kawaki?
Komai ba.
Ba abin da kika yi mishi? Ya dake ki? Wannan dai wanda yake zuwa ya ɗauke ta ɗin nan? Shikenan. Ya haƙuri, kin ji, da kuka, tashi mu je.
Kai malam, da Allah baka gani ne za ka yi mutane?
Ni ko nake. Kai kana da hankali?
Manya.
Kana da hankali? Kana da hankali? Zaka je ka sami yarinya karama kamar ita? Baka da hankali?
Eh, mun yasa na mare ta?
Kike ma ko? Ko? Kike ma ko? Eh?
Me ne maka malam? Wallahi za mu ni kamara. Ka san me yake faruwa? Ka tuna kayan nan wanda kuka taɓa rigima a gidan ƙwallo?
Na tuna shi.
To ai ya zo ya min rashin mutunci. Kawai na je ɗaukar ƙanwata a makaranta, kawai sai na ga wata yarinya ta tunkuɗe ta, ni kuma ina ganin yarinya kawai na mare ta, don me za ta mari ƙanwata? Za ta tunkuɗe ta. Bacin ne mata rashin mutunci ta je ta gaya ba shi gayan, wai ashe babanta ne. Ne zo tarar da ni kawai yawan wanka min mari. Mari ba. Shi ne ce wannan gayan na tuna ba ni na sa kar ka yi mishi rashin mutunci ba, yau shi ne ya mun. Eh.
To kaga irin ta maganin ka ai. Lokacin da nake son yayya gamar dawa, ai hana ni kai. Ka gani ga irin ta nan kai ma ya zo ya taka ka. Lokacin da ka ban na kikkita mar dawa, to kai kanka da in ya ganka hanya sai ya kiyaye ka saboda ya san kai ne kake hana ni. To ga irin ta nan kai ma ya riga ya zo ya ma.
Malam, ka san shawarar da zan baku? Tun da ya riga ya ci ma mutunci, ya ma wulakanci, kai kawai mu mai akuyanci. Ba abin da ya fi kawai mu mai akuyanci.
To yanzu me abin yi?
Bari in ba ku shawara.
Kawai shine.
Allah ko?
A to idan kaga buri yana kuri, ai bai shiga hannun arna ba ne ai.
Abin da za a yi kenan. Kawai mu fasa mu je. Abin da za a yi.
Ahmad, ni zan wuce office in ta fito sai kai ta makaranta saboda na kusan makara. Sai na dawo. Hafsa! Hafsa!
Na'am.
Ki sauri mana ki zo mu tafi.
Kin gama shirya? Makaranta kenan. Ko bari sai gobe ne?
A'a.
Allah bari sai gobe. Zo mu tafi.
So good morning, class.
Good morning, Uncle.
So how are you today?
Fine, thank you, sir.
Who can tell me what is the noun in class, please? Hafsat, what is a noun?
A noun is a word. A noun is a name of person, animals, or things.
Thank you very much. Do you hear very well? She said what? A noun is a name of person, animal, place, or what?
Things.
So clap for her very much. So, now who can tell me what is a noun in the body part? Okay, you.
A noun is a name of person, animal, place, or thing.
You can hear him very well.
Yes.
What do you say about a noun?
A noun is the name of person, animal, place, or things.
So please clap for yourself. So, since we don't have much to say, I think I will give you assignment. So what will happen is this. Tomorrow, everybody will come with us his own books so that we can now proceed from where we stop. So I'll give you homework from tomorrow. So the homework is going to be like this. We are going to talk about the noun, places, and things. Do you get me? We're going to talk about what? Noun, place, and what? Things. So by tomorrow, I will expect everybody to come with his own ideas of what? Noun. We said a noun is a name of person, animal, or things. And it can be person. Umar is a name. A name can be what? Umar. Place can be what? Kaduna. Kaduna. And an animal can be what?
Goat.
Are you sure?
Yes.
So clap for yourself. So this is something that everybody know what is a noun. Oh?
Yes.
So I expect everybody tomorrow to be ready for this question. Do you get me?
Yes.
Do you get me?
Yes.
Are you sure?
Yes.
And that's my children. So thank you very much.
Ga babana can ya taho. Na ga yayana can ya taho.
Hafsa! Hafsa!
Ke, ku tafi da Allah, na ruwanki.
Da Allah bana taimake ni.
Ka je da Allah.
Ka taimake ni da Allah.
Taimake ka kan me? Na ruwana ni na kaɗe ta. Ka ji shi da Allah.
A ba mu yi haka da kai ba a wani.
Kai, Yon, ka san ka burge ni? Allah. Yarinyar na ka san yanzu an ce tana asibiti. Raina hannun Allah? Eh.
Ha! Ai ni ba haka na so ba.
Allah ko?
Wallahi ba haka na so ba. Good. Ai so ne murkushe mata kai.
Allah.
Allah so ne in sata a hold on.
Ka san yanzu me ya Yanzu kawai asibiti za mu tafi.
A'a.
Mu je mu ƙara sata a can. Ka gane?
Ka san asibitin?
Eh. Tana wai Premier ko Almansur. A nan dai asibitin kai a Premier ma take.
Ga nan zuwa.
Premier ne ma. Premier da nan aka yi. Ka gane? Can za mu
Hello? Hello Abdullah. Kana ina ne? Kana ina ne? Fine, tsaya, tsaya, saurare ka ci, saurare ka ci. Duk abin da ake ciki yanzu ka ɗauki yarinyar nan asibitin nan, maza ka fitar da ita daga gurin nan. Abdullah, ba ni da lokacin da zan ma bayani, dan Allah. Ka ɗauke ta daga asibitin nan, ka bar gurin nan da ita. Mu haɗu da kai a gida, gani nan zuwa, mu haɗu da kai a gida.
Yanzu? To.
Eh, ga mu nan, ga mu nan, mun kusa, muna ma gate yanzu.
Shigo. Eh, ba ta nan.
Ne ba to ina take?
Kuma nan ɗakin aka ci.
To ko dai kai ka tsaya nan, ni duba wani. Ga ta nan.
You're under arrest.
Kamar ya mu je, mu je, mu je. Ga kanan dai kai ne ai.
Tsaya mu sasanta.
Sai da Allah mun je police station sai bayani.
Kamar ya
Ba
Ai musulmi dan uwan musulmi
mu haka ne.
Ni me ne maka?
Ai musulmi ne sa ka buge min kan ya.
Duk lokacin da kallo ya fi dacewa yana zuba da ma'ana. In ko haka ne, ga zaɓin da za ku yi mafi dacewa. Sun yi salo ne na daban wanda za ku ce ma haka ya fi. Cikin gidan zuwa da shirin Hausa mai zubi daban. Two Effect Empire suke muku tallan wani ƙwararren shirinsu, Basaraki.
Duk macen da ta ƙara haihuwar yan biyu a garin nan, sai na kashe su, sai na kashe su.
Sarki. Na gaya muku ana mun sujjada kan wanda ya ƙara yi mun. Allah kada ya ke muwa.
Giya haramun ne, ni musulmi ne. Ba zan sha giya.
Sun taso ne cikin gida na sarauta tun ƙuruciya, amma ku sani sarautar ba ta da tsarkin yabawa. Sarkin nahiyar tasu, ko mu ce mahaifin nasu, abin da ya sa a gabansa shine bautar gumaka.
Da abin ka me zai sa ka auri wanda ba musulma ba alhalin gani?
Matar sarki ba ta barin gidan sarki.
Haka kuma uwar talaka, matar sarki a da ba ta guje ma ɗanta duk talaucinsa.
Haba uwa, aiko Yakubu shine wanda ya murna miki. Mutumin da ya zagi abun bauta ke kayana.
Sai Yakubu.
Basaraki.
Yakubu, babban masaraki.
Uwarki.
Na fatega! Na fatega!
Wata daban kuma mai wuyar tattaunawa. Shine babba, shine mafi dacewa akan kujerar mahaifin nasu bayan rasuwarsa. Basaraki.
Musulunci yadda musulunci ya zo da musulunci, to lalle ku wannan al'umma za ta samu ɗaukaka da kuma yau.
Musulunci madafar alfahari ne kuma gabaki na alkhairi.
To na shiga musulunci me ke ciki?
Shi dai shirin Basaraki yana tafi da harsashi ga kuma kibiyoyi, tunda daga lokacin da shi Zaraddini ya karɓi sarautar sai kuma kafircin nasa ya fito ya bayyana karara. Basaraki, ku neme shi da wurwuri. Shiryawa Sani Musa Danja, ba da umarni Yakubu Muhammad. Basaraki, Basaraki, Basaraki.
Idan alheri kake nema mu, kada ka taɓa nisanta ni da Nabila.
Idan aka ja daga ana yin gasa. Duk ɓangaren da ya rinjayi ɗaya sashen kan ƙarfin mamaya, za ku ji an ce a labarai sun yi rawar gani. To su ma SMD Productions sun ce sun yi muku shirin Rawar Gani, Rawar Gani.
A rayuwata wa zai sharan kukana, gani na zo gunka mijina, na kaskantar da kaina, share mun hawaye na, don Allah kar ka bani kunya.
Abincinta sun masa take da gayaɗin mai haukan kan bola. Saka tufa da karɓan mai gida sun ce da ita sakaryar mace cikin mataye. Ƙanin mijinta shine yake mata tarko da baƙar yawa sashi da yawa. Da ita da shi me ya haɗa su? Ku sha kallo fiyala fiyala.
Idan kika yi haka, ba ki wa zuciyata adalci ba. Kamata ya a ce kin tuna da irin bajintar da taka rawar da ne don tabbatar da ɗorewar farin ciki.
Baka cancanci wata sakai da ta wuce halin da kake ciki ba. Kuma ni ɗin nan da kake mujadala a kaina baka da wata muhalli a cikin zuciya.
Shakuwa kuma ba mu rabuwa, sona yaɗuwa, ƙaunar mai da gaskiya.
An taso tsohon zance kan batun wannan magana. Ku kalli shirin shiryawa Awwal Rabi'u, ba da umarni Ali Gumzak.
Mun yi shakuwa ƙaunar mai da gaskiya, ba na fushi kullum sai dariya. Na yi tsintuwar mai sanyaya zuciya, da rawar gani ake gane gwani ɗaya.
Mun yi shakuwa kuma ba mu rabuwa,
mun yi rawar gani ƙaunar mai da gaskiya.
Yau ni da kai mu taka miyo rawa, hanta jini ba kamar mu a rayuwa. Na so ka ba misali zo ka ban ruwa, da rawar gani zan sanyaya zuciya.
Kada ka saki ka yi tufkan da warware ta zai ɗauke ka lokaci mai tsawo. Kasancewar ka kawuna ba shi zai baka daman ka riƙa juya rayuwa ta yadda kake so ba. Ina son ta a haka kuma ba zan fasa saboda kai ba.
Rawar Gani, aure bisa aure ya jawo fitina. Rawar ganin tasirin tsayawa tsayin daka kan shari'a da umarninta. Rawar Gani, Rawar Gani.
Yi maganan gaskiya da ƙarya ai a bayyane suke.
Rawar Gani, kar ku sake a baku labari. Labarin shirin Rawar Gani mai rawar ganin sa'anni.
Hafsat amarya, Hafsat amarya. Yau wannan gidan biki ya burge ni, yau wannan gidan biki ya burge ni.
Arziki ya burge ni.
Ni wannan gidan biki ya burge ni, taron nan na arziki ya burge ni.
Sarki Ali namu mun yi maka murna, Hafsa da amaryar ka karki amana. Taron ku yau muke babu yana, na aure ibada sunar manzona.
Ni wannan gidan biki ya burge ni, taron nan na arziki ya burge ni. Hafsat amaryar ka mai alkunya, ki riƙe mijinki karki jayayya, komai ya ce gunki ki yi biyayya, na aure ibada sunar manzona. Ni wannan gidan biki ya burge ni, taron nan na arziki ya burge ni.
Ali zaki mai alkunya, samun kamar ka sai an juya. Dan asali ne ba tarayya, jarumin maza ne ba.